Tambayan farko a nan yana cewa ya halatta a tsewa yara ƙanana 'yar tsana don su yi wasa da ita idan an ajiye a gida babu komai? Ya tabbata a shari'a cewa kar mutum ya ajiye gunki a gidansa. Dukkan wani abu mai hoto na ɗan adam mai inuwa ko abin da yake ba mai inuwa ba zana shi aka yi, musulunci ya haramta mutum ya ajiye a gida. To amma shari'a ta yi sassauci game da kayan wasa na yara. Yar tsana da yara za su yi wasa da ita babu laifi a kai. Duk wani abu mai inuwa ko zomo ne ko mutum ne ko kifi ne ko doki ne wanda za a sai ma yara don su yi wasa da shi a gida, wannan babu laifi. Lokacin da aka kai Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam gidan aure tana yarinya karama yar shekaru 9. Lokacin da aka kai ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana yarinya ta je da kayan wasanta. Cikin kayan wasanta har da doki da take da shi na kara ko na itace. Har wata rana Annabi ya wuce tana wasa da kayan wasanta. Yake cewa me wannan nake gani? Sai take cewa ai doki ne. Annabi ce doki kuma har da fuffuke. Sai ta ce baka ji labarin Annabi Sulaiman bai na doki mai fuffuke? Sai Annabi ya dariya ya wuce bai hana ta ba. To da haka dan an cewa yara kayan wasa wanda ya danganci ya tsana ko makamancinsa, wannan babu laifi a shari'ance cikin addinin musulunci. Wanda yake cewa mutum ne yake son ya aure, wai amma ya sharɗanta wa matar cewa sai in ta amince da shi tun kafin ya aure, ƙarya ce kenan, ba auren ki zai. Dukkan mutumin da zai aure ki aure na gaskiya ba zai nemi ya aikata fasikanci da ke ba. To wai ko mutum ne yake zama ba na shari'a ba shi da mace, daga baya sai suke so su yi aure, ya halatta su yi aure? Wannan maganar na sha faɗa, ba tambaya mai ban haushi irin wannan tambayar. Yanzu ba sa nadama kan zaman da suka yi ba daidai ba, cewa me hukuncin su wajen Allah, ya za su yi su kuɓuta daga zunubi? Wai amma tambaya suke yan sa ya aure ko ba za su yi ba, wancan auren kenan a rufe shi kawai, wancan maganar ta wuce. Ubangiji ta'ala bai yadda ba mazinata su zarce a yadda suke su yi aure har sai an samu tuba ta gaske. Shi ya tuba ba zai zina ba da ita ko ba zai ba da kowa, ita ma ta yadda ba za ta sake yin zina da shi ba ko da wani. Alama ta koma gidansu kuma ta daina fita, ta zauna ta yi istibra'i. Istibra'i shine mace za ta yi jini guda ɗaya wanda ke nuna wankuwar mahaifarta cewa ba ta da ɗa, saboda kar ta yi aure da ɗa ta ɗauki ɗan da ba na gida ba ta kawo wani gida. Shi yasa aka shar'anta istibra'i. Ta yi nadama kan laifukan da zai ta yawaita istighfari, shi ma haka, to daga baya sai su yi aure. Amma ba haka kawai za a ce su zarce haka ba. Yaron da aka same shi ta hanyar da ba ta aure ba zai iya shiga aljanna? Me zai hana shiga aljanna? Wala tazru wazratun wizra ukhra. Idan ya aikin kirki zai shiga aljanna. Duk yaro wanda yake dan zina, abin da ba zai ji daɗin sa ba shine in ya girma mutane su gane cewa ba da uba. Amma duk abin da zai yi ibada, sallah, azumi, zakka, karatun Qur'ani, hailala, taimakon jama'a, Allah ba zai tozarta masa lada ba. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozarta ladan wanda ya aiki. Saboda haka duk laifin zinan zai kare ne akan mahaifiyarsa da mahaifinsa. Dan Allah ce wala tazuru wazratun wuzra ukhra. Su mazinatan da suka zina da aka samu cikin sa su ne laifi ke jinsa, amma shi ba da laifin komai a wurin Allah ta'ala. Wannan yake cewa mace tana tare da mijinta, wai da yake tana sana'a tana dan samun kuɗi, sai mijin ya daina mata, ya daina ba ta kuɗin cefane, ya daina ciyar da ita, ya daina mata sutura, ya ce tunda dai tana sana'a sai ta yi wa kanta da kanta. Idan ya haka ya yi zalunci. Mace ko ta mallaki fanta ba sama, shi ne dai ƙarshen kuɗi, mijinta ko faskare yake yi, dole shi zai ciyar da ita. Sai in ta ga dama dan ihsani ta ce na yafe, zama ya yi daɗi kenan. Mutumin kirki ne kai, ita ma mutum ne kirki, ta ce na yafe maka abin da na baka, abin da yake na kanka, wannan ya halatta. Kila bayan ta yafe ma kai kanka ta yi maka wani gatan, wannan duk ya halatta. In ta yi wannan shi kenan. Amma haka kawai ka ce tunda tana sana'a kai ba za ka bata kuɗin cefa ne ba, za ka bata wata kuɗin abinci ba, za ka yi mata sana'a ba, to ka zalunce ta. Kuma idan kai irin wannan, mace tana da dama ta nemi saki. Saboda wajibi ne mutum ya ciyar da matarsa, ya masa sutura, ya samu mata matsugunan zama. Idan ya ƙi ɗaya daga cikin wannan, shi ma bai yadda za a zauna lafiya ba. In ta ga dama ta yafe masa, in ba ta da hakurin yafewa, alkali na iya raba su akan wannan da ka'idar musulunci. Kuɗinta daban nashi daban. To ina ga wannan ita ce za mu tsaya akan ta, sai Allah ya kai mu gobe kenan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.